Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
A ƙasa ba da shi ai.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Amin.
Allah ya bada nasara.
Amin.
Allah daura ka kan daidai.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah kara ma kariya.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Allah ya kara ma lafiya.
Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Muna ƙara yabon mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Gashi maɗaukakin sarki ya rayar da mu, mun halarci wannan yini na ranar 4 ga watan Zulƙa'ada, shine wata na 11 a lissafi na watannin musulunci, wanda da su muke lissafin hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam. Bin umarnin Allah da ya tashi daga Makka zuwa Madina shi da sahabbansa, bana an sami shekara 1400 da shekaru 46. Kuma yau rana ce ta 2 ga watan Mayu, shine watan 5 a lissafin miladar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Sashin Kiristoci na riya bana shekara ce ta 2000 da shekaru 25. Kuma ga mawa a rana mai girman daraja da Allah ya ɗaga darajarta, yawmul Juma'a, wato ranar Juma'a. Kuma muna amfani da wannan lokacin kafin isowar liman mu hararo abubuwan da ya kamata mu yi wa'azi da shi don ƙarfafar al'ummar mu ta musulunci. Kuma duk wani abin da yake mai matsala na laifi, mai tsawa cewa jama'a mu nisanci aikata ɓarna. To Allah ka ɗora mu akan daidai, ka taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira. Da jama'ar musulmi, zamani ake sallata, in ji Bahaushe, kuma hakan ne. Wato me zamani yana nufin kowace sallah sai lokacinta ya yi a yi. Asuba na da lokacinta, sai bayan hudowa alfijir. Azahar tana da lokacinta, sai rana ta fara yin yamma, inuwa tana gabar. La'asar tana da lokacinta, shi kuma yana farawa daga lokacin da inuwar mutum ta kai daidai tsawonsa.
Magarba kuwa sai lokacin da kaskon rana ya faɗi. Sallar isha'i kuma sai irin jajajajen nan da yakan saura bayan faɗuwar rana da ake kira a shafaƙu ya ɓuya, to isha ta shiga daga nan. To da Allah wanne ne baya da lokaci? Wataƙila wani ya ce to ai lokatan bibi ne, akwai al-mukhtar akwai ad-daruri. To na ɗauko maka mukhtar ɗin.
Allah saka da alheri.
Darurin kuma da ya kaka sa ƙawa'idi, ahadari, Ashmawi, Izziya, risala a wajen maluman fiƙihu, don mutum ya san kan addininsa. Addinin nan na Allah muke yi, inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah ya yi bayani cikin wannan aya cewa inna dina inda Allahil Islam, tabbas addini inda Allah a wajen Allah Ubangijin talikai duka. To dai a wajen Allah ne sunan addini al-Islam, musulunci. Allah muna yabanka da godiya gare ka, kai ka halitta mu da can ba mu ba dalilin mu, min al'adami ilal wujud. Kuma Ubangiji kai ka zaɓi jinsin da ka karrama na bani Adama ka sa mu a ciki ba dabaran mu ko ɗaya. Muna yabanka muna godiya gare ka. A cikin wannan jinsi da ka karrama ka ba mu ‘yanci da ka aiko addini ka bayyana wa dukkan bayi dalilin halitta mu zuwa duniya akwai manufa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
To dama dai Allah ya bayyana wa kowa, ya bayyana wa komai sunan addininsa shine al-Islam. Kuma ya yi mana bayanin dalilin halitta duniya da lahira, jinsin nan da ya karrama na bani Adama hatta aljani, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ban halitta jinsin aljani da mutum dan komai ba, ma'ana illa liya'budun, sai dan su kaɗaita ni da ibada. An wahidullaha wa na'budahu wahdahu la sharika la. Mu kaɗaita Allah, mu bauta masa shi kaɗai ba tare da mun mar tarayya da wata halitta ba. Kuma ya aiko annabi ya gawa duniya don kar wani ya batan kai ya je ya kama shirka, ya ce zai raba Allah biyu, ko ya ce uku cikin ɗaya, ko ya ta ‘yan ɗari, ko ya ce komai ma Allah ne.
Allah ya tsare mu.
Allah ya ce ƙul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
To cikamakin annaba shugaban manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda da Allah ya aiko annaba manzanni don su yi wa duniya bayanin dalilin halitta duniyar da lahira, to gaba da gabanta duk girman da Allah ya ba su da nagartar da Allah ya ba su, to ulul azmi minar rusul su ne akan gaba. Su kuma ulul azmi minar rusul shugabansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya bayyana cewa mu sani Allah faɗaya ne. Qul ya Rasulullah ka ce huwallahu, mahalicin kowa da komai, Wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan shi yake ba mu Allahu, to ka ce huwallahu ahad, shine Allah makaɗaici.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, duk wanda aka zo maganar Allah mahalicci ya fantsama ya ɓata ya bar hanyar Allah, ya kira cewa yana so ya ce Allah biyu ne, to kaga fa shi ya tabka asarar da ba zai farke ba, sai fa in ya tuba ya yadda Allahu wahidun fi zatihi, Allah shi kaɗai yake a cikin zatinsa. Allahu wahidun fi af'alihi, Allah shi kaɗai yake cikin ayyukansa, ba mai taya Allah aiki. Allahu wahidun fi sifatihi wa asma'ihi, Allah shi kaɗai yake a cikin sufofinsa da sunayensa dan baya da takwara. To qul huwallahu ahad, ya Rasulullah ka ce huwallahu shine Allah ahadun makaɗaici. Dukkan talikai ba mu da wata dabara ko wani azanci ko wani ƙwazon yin wani abu don mu biya wa kanmu buƙata ko mu biya wa wani buƙata a cikin mu kaf. Ba mai iya biyan buƙatar kansa ba balle biya buƙatar wani. So da haka to ga mu kuma cike da bukatun. Muna buƙatar abinci, abin sha, gurin zama, aure, tufafi, gasna. To ina za mu dosa da wannan buƙatu namu? Allahu Samad. Allah shine abin nufi da dukkan buƙata. Duk abin da muke so mu samu, mu ƙaru, mu ji daɗi, mu samu nutsuwa a duniya ko a lahira, to ga gurin neman buƙatar nan, Allahu Samad. Allah shine abin nufi da dukkan buƙatunmu na duniya da na lahira. Allah ka biya mana buƙatun duniya da lahira. Ya Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Ya Ubangiji, ranar shigan mu kabari, Ubangiji ka mayar da kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna. Ya Allah, ranar tashi alkiyama ka tashe mu muna musulmi masu imani. Allah ka nufa a ba mu shaida shiga aljanna a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Jama'a kaga wannan ɓangarori kenan duk na alheri ko? To Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ka tsare mu daga talauci. Allah ka hana mu aikata laifi, laifi shu'umi. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka bayan mun roƙi alheri na duniya da na lahira, mafi munin abin tsoro wuta ta duniya da ta lahira. Allah mana tsari. Ya Allah muna tawali'u muna ladabi. Allah ko ɗuriyar jahannama kakka bari mu ji. Allah kai ne gatanmu. Allah ka sanya mu cikin zirin bayinka da ka kare daga azabar wuta, ka nesanta mu yadda ko ɗuriyarta ba za mu ji ba, mu shiga cikin zirin allazina sabaqat lahum minnal husna.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Allah ka taimake mu.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allah ka mana dace. Jama'a dan Allah duk abin da za mu yi tun daga ƙoƙon zuciyarmu ya zama dan Allah za mu yi. Mu yi ikhlasi. In za mu yi sallah mu yi dan Allah. In za mu yi zakka mu yi dan Allah. Idan za mu bayar da kyauta mu bayar dan Allah.
Idan za mu yi aure, mu yi dan Allah.
Allah ya kara ma lafiya.
Mata, an gabatar da ku ɗakin miji, ku je dan Allah.
Allah ya kara ma kariya.
Wanda ya samu jagoranci, dan Allah. Shugabanni, ku riƙe talakawa dan Allah. Dan Allah, duk wanda Allah ya ɗauki wani makami ya bashi na dukiya ko na makami, dan Allah kan mu mar hasada, mu yi biyayya mu ma dan Allah. Domin kaga yi dan Allah shine al-ihsan. Innal ladhina sabaqat min lahum min al-husna, lalle wayannan da wato tun da suka yi zaman duniya ta zo ta wuce ta ƙare, amma an duba lokacin zaman duniyar, to husna ta gabata, duk abin da za mu yi mun yi dan Allah. To kwalili kwalilan ki wuta, Allah ya kare mu, ba za mu ji motsin ki ba ma. Ula'ika anha mubadun. Wannan masu yin abu dan Allah da ikhlasi da ihsani da miƙa wuya ga dokokin Allah a ilmance, ula'ika anha mubadun. Wannan ayari na alheri na musulmi masu aiki dan Allah da koyi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya nuno ayarin mu insha Allah, ya ce ulaika, wayancan, anha mubadun, su kam gabarin jahannama za a nesanta mu daga jahannama, ko ɗuriyarta insha Allah ba za mu ji ba. La yasma'una hasisaha, ba za su ji ɗuriyarta ba. Allah, ko ɗuriyar jahannama kakka bari mu ji. To don Allah jama'a, banda ci da zuci. Duk abin da ka gan shi ya baka shawa, ya baka kai zaton daɗi, wallahi daɗi na aljanna. Mu yi da duniya kaffa kaffa. La yasma'una hasisa wa hum, alhali masu wannan kyakkyawar ɗabi'a, fi mashtahat anfusuhum khalidun, cikin abin da rayukansu suke sha'awa suke so, to ba taɓa kalashi ba ne. A nan Allah zai dawamar da mu cikin ni'imarsa da alherinsa. Allah ka nufa. La yahzunuhumul faza'ul akbar, rugun tsuman tashin duniya, Allah ya ce wato ba zai bakanta musu rai ba, don zan musu gata, zan kare su. Yadda dai damuwar tashin alƙiyama take da kwanciyar kabari, tun Ubangiji ya mana gata, sai mutum ya shekaru aru aru a kabari, in an yi busa ta biyu ta tashin alƙiyama, ya maido mana da ranmu. Wato sai mutum ya ce, yaya, me ya ke ba tashin kiyama ne? Tashin kiyama ce wani ne yanzu aka kawo ni ma a cikin shekara ka tiriliyan ko dubu kaza. To an ce an za a yi tashin kiyama, ai akwai rugun tsume. Ta ce ai wannan ya wuce, kai kana cikin tsaron Allah. La yahzunuhum alfaza'ul akbar, ba zai bata musu rai ba. Musulmi managarta masu yin aiki dan Allah, alfaza'ul akbar, firgicin nan da ya fi kowane firgici girma, ko bata wa wanda Allah ya wa gata ba zai yi ba. Allah ya saka muna cikin wanda ka wa gata. Ko malam, ko gari ka je, mu da muke dan tattaba balaguro ƙasa da ƙasa da kaza. Wato wata rana na sauka wata ƙasa, zuwa na kenan na farko, ashe an yi tsari da sunana da masu tari. Na fitowa daga jirgin sama na saukowa, sai na ga suna na gashi na ina mai wannan suna? Na ce gani. Na ce to zo zo zo. Aka tafi da ni gurin nan da ake da ana tarike na mai waye, ni kawai sha sai Allah ya hayar da ni. To ranar tashi alƙiyama, duk wanda ya yi addinin musulunci da kyau, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, kyan hali na faɗar gaskiya da alkawari da cika alkawari da gudun abun kunya, to wata talaqahumul mala'ika, Wanda za su yi tarairaya ga musulmi managarci dan aljanna, Allah sa da mu cikinsu. To almala'ika, mala'iku ne da ba sa saban Allah, su ne ‘yan tare. Kasaran da aka ce ɗan taron mutum mala'ika, ai ta yi fari. Wata talaqahumul mala'ika, ko an sun zo ba za su zo mana zugun zugun wai su ba sa jin Hausa ko ai a'a, wannan suna da harshen da za a yi magana da shi ranar lahira na gangariyar Larabci. Sai haza yawmukum allazi kuntum tu'adu. Sai wannan ai yinin kiyama kenan, yinin nan ne naku da kuka kasance lokacin zaman duniya in kun buɗe Alƙur'ani yake muku bayanin 'yan aljanna ranar tashi alƙiyama zai ɗauki musu firgici, ranar za su tashi da babban girma, wato ma'aunayyanmu na hisabi zai cika da lada. Allah ka nufa. Hadha yawmukum, sai mala'iku sai wannan ayininku ne, allazi kuntum tu'adun, wanda kuka kasance lokacin zaman ku na duniya kun karanta Alqur'ani ko hadisi ana muku alƙawarin cewa mai tauhidi zai shiga aljanna, mai sallah da gaskiya zai shiga aljanna, mai gaskiya zai shiga aljanna, mai riƙon amana zai shiga aljanna, mai cika alkawari, mai tausayin na baya, mata mai zaman ɗakin miji saboda Allah, namiji mai riƙe iyali saboda Allah. Hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun.
Allah ya kara ma lafiya.
Wannan yini na tashi alƙiyama yinin ku ne wanda yake allazi kuntum tu'adun, wanda kuka kasance lokacin zaman ku na duniya a Alqur'ani ana muku alƙawarin sa. Shine wannan. Ya kuka ga farin ciki jama'a? To kun gani ba fa awa na banza. Wallahi sai mu yi haƙuri mu bauta Allah da addinin musulunci. Kowa mu tsaya akan musulunci. Musuluncin sai da karatu. Bayanan dokokinsa kaf suna cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya san ba a yin karatu sai da malami. Ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine malamin managartan bayi duka, mutanenmu da aljanu.
Allah ya kara ma lafiya.
Ya ba shi tazkiya a cikin Alƙur'ani. Musan duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi ya faɗa hakikanin gaskiya ce, kuma bayani ne da Allah ya aiko shi da shi kuma ya fahimta kar. So dai haka ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah
علمه شديد القوى.
Allah madaukakin sarki yayi wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya tsarkake shi. Kowa ya karɓi saƙon da ya aiko da shi. Annabi ya yi bayani gaskiya ce, ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Manzo Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma baya yin furici ya faɗi wata magana a ce wai san rai ne yasa ya faɗa. Allah ya ce baya haka.
Gaskiya ne.
To kaga yan tatsi ne sun halaka.
Ƙwarai kuwa.
Yan tatsi ne wanda da kuke kira ƙur'aniyuna, masu zagin Alƙur'ani ɗin nan. Ku daina ce musu ƙur'aniyuna, tsinannu ne. Yan tatsi ne. Dan Allah komai jahilcin mutum, idan aka ce maka littafin Allah Alƙur'ani wa aka saukarwa?
Nabi Muhammad.
To idan mutum ya ce shi baya son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baya son hadisansa, baya son abin da ya tabbatar, to ina dangantakarsa da Alƙur'ani? Jinin shaidan ne, shaidan ɗin kuma Allah ya tsine masa. Don haka sai a ce bai ta tsine. Kun faɗe shi da lambarsa daidai.
Allah saka da
Ko mai zagin hadisi yana da albarka? To tsinewa fa yana ciki. Za ku dinga ce musu ƙur'aniyuna, su zagi annabin ka ce musu ƙur'aniyuna. Ka isa ka raba sauka Alƙur'ani Da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? To ina dan zagin hadisi ya zama ƙur'aniyuna? Tsinanne dai. A dai musulunce kan mai zagin Annabi tsinanne ne. Sai dai nasa addinin shaidan, to wannan kuma ba ruwanmu da su. So masu ɓarna ne, ko a lahira Allah zai ware su, ba sa cikin managartan bayi. Sunansu almujrimuna, masu laifi. Akwai laifin da ya kai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai laifin da ya kai tuhumar Alqur'ani? Wani kafiri ya ce maka yana da abin da ya fi Alqur'ani sau 6,000. Wani kafircin ne ya wuce wannan? Ko wani ya ce maka an yi kuskure wajen saukar da Alƙur'ani, wani ya tari mala'ika Jibrilu ya canja, wai an ce je gurin Sayyidi Ali ne ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Shi'a. Komai bangar mutum ya san sun faɗa, su ma sun san sun faɗa. To dan haka wannan zai shiga duhu, mutum ya zagi Annabi ka dangana shi da Alƙur'ani, mutum ya nakasa Alƙur'ani ka dangana shi da musulunci. To me yasa ba a yin? To batan kai ne fa a sarari, wanda bai kamata a ce an kasa ganewa ba. To sai mutum ya zo ya ce maka har shi yana addini, har shi ma mai addini ne. Ka ce addinin wa? Ya ce maka addinin Allah. Sai ɗaya a cikinsu ya fito ya ce shi ne Allah. Jama'a, akwai Allah na biyu? To wanda ya ce shi Allah ne a cikin kafirai, ai shi ne kafir kafir, ko ba haka ba?
يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
To an kaji suna cewa suna da abin da ya fi Alƙur'ani sau kaza, suna son ka ci gaba da karatun Ƙur'ani kenan. Suna so su ce ga falala. In ka ce mai, su ce Salatul Fati. To a ciki kuma sai su tasa ka, sai sun kai ka gurin da wani zai ce maka Allah ne, ko kai ka ce kai ne Allah, su ce ya je halara. Ko ba sa yi? To Alƙur'anin nan da suke ce ka ku karanta, suna da abin da ya fi shi. Kai da dalili za a zo, inda za a karanta Alƙur'ani, za a zo wannan aya a Suratul Anbiya: wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, wanda duk daga cikin wayannan kafirai ya ce shine Allah, shine abun bautawa, min duni, koma bayan Allah, yana da sakamako. Sai Allah ya ce fadhalika, to wancan, najazihi jahannam, za mu mar sakamakon jahannama.
فذلك نجزي
Allah ya kara ma lafiya.
La mana tsari.
Amin malam.
Ya za dinga zo wani mutum ya zo ya ce muku shine Allah, ku ce kun yarda. To za mu yi masa sakamakon jahannama, in ji Allah. Wa zalika kazalika, ba wai wani guda ɗaya wanda aka yi zamanin Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi abin nan Nuhu da shi ba, a har duniya ta tashi. Kazalika, kamar wancan dan shi a jahannama dai, na jazai zalimi, duk wanda ya zalunci ya ce shine Allah ko dan Allah, ko ya ce ga wani Allah na biyu, haka za mu masa kaiya. Allah ya mana tsari. Jama'a, wannan magana wai ta yi wahala gane. Mutum ya ce maka shine Allah. Da farko da na jaddada wa'azin tauhidi, to da yake sun kife wa wayansu kai, su ce za su sa ka a ɗaki kai tarbiya, sai sun nuna maka Allah. Ya mutum na sallah za a ce masa kafiri, ya kaza kaza, sun tafa ɗan wannan da. To sai ga yanzu sai wa'yansu su suka fito suka ce kai ɓoye muku suke yi. Suka ce su da suka sa su a ɗaki sun gaya musu haƙiƙanin ɗariƙa, ‘yan haƙiƙa. Suka ce wanda duk ya ce musulunci gaskiya ne, yana ganin girman Annabi, ya ce to ɗan haƙiƙar ɗariƙa shi ya ce shi ne Allah, kuma zai zagi Allah. Haƙiƙar ɗariƙa dai kuma ba su faɗa ba, Sai ku ce ba su faɗa ba. To idan sun faɗa, to satubdi lakal ayyam ma kunta jahila. Wallahi yau da gobe ƙarya ta boka. Da ba suna cewa za a ce wanda ya je yana sallah yana zuwa maka kuce da shi kafiri, to ya zagi Allah a rediyo, ya zaga a talabijin, ya rubuta. Da kun ɗauka magana ba za ta fito ba sai wanda ya leƙa Jawahirin Ma'ani, to yanzu sun shi fito talabijin sun faɗa. Sai kuma mu ji yanda za ku yi. In kuma ba su faɗa ko ku ce ba su faɗa ba. To yanzu 'yan tatsinan nan su ma yanzu kuna jira sai an ce muku ba musulmi ba ne sannan ku gane. Mutum ya zagi hadisan annabi ya kwana a cikin musulunci. Mutum ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ya kwana a cikin musulunci. To ya ku matasa, wai me ya kai ku ne yanar gizo take tankaɗa hankalinku zuwa kwazazzaban jahannama? Allah ka keɓo bayi.
Allah ya kara ma lafiya.
Ya jama'a, duk wanda ya zo ya ce maka abin da Allah ya ce halal zai ce mar haram, kafiri ne kai tsaye. Duk wanda abin da Allah ya haramta ya ce zai mayar maka da shi halal, kafiri ne. To ba sa son wa'azi. Da haka ya tsalle-tsalle suka ce da Ramadana su kar ai wa'azi da Ƙur'ani, in ji yan tsalle-tsalle, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba. To dangin juna ne su. Wanda ya zagi Allah ya ƙure ɓarna, wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙure ɓarna da ta'adi. Haka ne wanda ya soki Alƙur'ani ba musulmi ba ne, ko somu musuluncin ma baya tare da shi. Da ya yarda da musulunci wallahi ba zai wuya zagi Alƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Ta sai wani ya zo ya ce maka a dan Allah ko sun faɗa haka ka ku ce komai, a hahaɗa su, a hahaɗa kai, a hahaɗa kai. Ya je zauna ya leƙa ya ga danginsa sai ya dankara ka toɓara. To wannan ɗan ya koya ce maka ɗan izala ne, sai shiru. Abin mitin ne na ɓoye, an ce ko sun yi ka toɓara ku ce ai dai musulmi ne. Musulmi da zagin Allah, musulmi da zagin Alƙur'ani, musulmi da halitta zina, musulmi da zagin malaman musulunci na fiƙihu, musulmi ya zagi malaman hadisi, musulmi zai tuhuma Alƙur'ani ya ce ba annabi aka saukarwa ba. To waccan taron shirme wanne ne ba sa yi? To tsakanin managarta da maɓarnata su wanne ne su? To ranar lahira masu daban mu daban. Kuma wanda zai ba da umarnin a ware su ko kusa da managartan bayi kar su tsaya, Allah ne ya faɗa a suratu Yasin.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Alaramma mai rawani.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Alaramma, tsakaninka da Allah wannan ayar a ina take? A wace sura? Surat Yasin. To Allah ya tattara duk maɓannaci kaf, ya ce wamtazul yau, ku ware a yau ranar tashi alkiyama, ayyuhal mujrimun, ya ku maɓarnata masu laifi, nesa a ware su, in ji wa ji Allah. A gaba ya ce wani watakila ya ce to duk an ware su, duk taron halittar nan an ware wato maɓarnata daban, nagari daban. Eh, ka ce ya aka ya ce a saba alkawarin Allah suka yi. Allah ya ce alam ahad ilaikum, sanda kuna duniya ban saukar da alkawari zuwa gare ku ba, ya bani Adama, ya ku yan Adamu, na alkawartar da ku Allah ta abudu shaitana, Cewa kar ku kuskura ku bauta wa shaiɗan. Ba wannan Alƙur'ani? Ba shugaban 'yan bautar shaiɗan a Amurka babu? Ba a sani ba ne? Ba kun mana makirari kun ce yana da kuɗi ba? Ba su ne suka ƙera corona ba? Ba yaransa ne suka ce a daina sallah a rufe masallaci ba? Har yanzu ba ku gane ba ne?
Allah ya ji kan malam. Allah ya ƙara ma imani.
Alam ahad ilaikum, ashe ban yi alkawartar da ku ba, ya bani Adama, ya ku ‘yan Adamu. ‘Yan Adamu akwai maza, ‘yan Adamu akwai mata, ‘yan Adamu akwai sarakuna, ‘yan Adamu akwai talakawa, ‘yan Adamu akwai attajirai, ‘yan Adamu akwai fakirai, ‘yan Adamu akwai masu ƙoshin lafiya, ‘yan Adamu akwai kumama marili, ko babu? To Allah ce alam ahad ilaikum ya bani Adama Allah ta'budu shaitan. Ban yi alkawari na alkawartar ilaikum zuwa gare ku a lokacin rayuwarku ta duniya, Allah ta'budu shaitan, cewa kan ku kuskura ku bauta wa shaitan. Waye sai ce ba ai wannan ba? To tunda ba za mu bauta wa shaitan ba, ai mu muna da gurin tamu bautar. Wa abuduni, in ji Allah.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Duk ibadar shirka ban da mu. Duk ibadar kokwanto ban da mu. Duk ibadar gargajiya ban da mu. Amma muna da gurin bauta. Wa an ibuduni, Allah ya ce kuma ku bauta mini ni Allah ni kadai. Haza siratun mustaqim. Wannan hanya ta musulunci ta bauta Allah shi kadai. Allah ce wannan ita ce hanya mai kakkiya zuwa aljanna, ba kwazazzabo, ba bauɗiya, ba gargada, ba gada. Allah ka mana arzikin tafiya ala siratikal mustaqim. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka tafi da su da rahamarka. Me Allah bai faɗa ba ana? A gaba ya ce me?
Allah ya ƙara ma imani.
Wa an ibuduni hadha siratun mustaqim.
صراط مستقيم.
Ci gaba. Walaqad adalla minkum jibillan kathira.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Yanzu mutum yana zaune a zamanin nan waye ce bai san wanda shaidan ya yi wasa warware ba, kai ganganci ne. In dai Iblis ne masifa. Ya ce walaƙad, Allah ce wallahi tabbas Iblis adalla minkum jibillan kathira, ya batar daga cikinku jibillan mutane kathira masu yawa. Shaidan ya bar da su, in ji Allah. Ka ji mutum ya zagi Allah baka hankalta ba. Ka ga mutum ka kasa bambance musulmi ne ko kafiri. An sha giya tare da shi, an yi zina tare da shi, an yi rawar coci tare da shi, ya sa wata riga mai karo ya ji ya shiga masallaci baraka baraka, ya ce da shi da Yahudu ɗaya. Aka ce me ya ce? Kirislam. Shari'a ce ko shaidan da ya kama shi? Walaƙad adalla minkum jibillan kathira. Allah ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani. Afalam takunu taqilun? Shi ba kasance za ku hankalta ba? Kuna gani an bata dan adam ya yanka mutum ya ci nama, wai baka gane shedan ya kama shi ba? Dan adam ya kwanda yarsa, ka ce baka gane shedan ya kama shi ba? Dan shekara 60 yayi wa jinjira yar wata 7 fyaɗe, ka ce baka gane shedan ya kama shi ba? Wala qad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun? Ce ku kasance kuna hankali ba? To ya jama'a, wannan ba aji ba ne, masallaci ne, taɓa kalashi. Allah ya taimake mu. Malam Haza ya bari je wani gudu da yawa.
Amin malam.
To shaidan ya batar da mutane da yawa. Wallahi tallahi abin da yanar gizo take ɗiba ta anta yawa shaidan a minti 10. Wallahi wani lokacin sai mai wa'azi ya shekara 3 bai samu ba. Haka ne? Sai ɗaya bisa mari ɗo ya ce event center. In ka je me za ka gani? Ya ce za ka ga tsoho da tsohuwa, amarya da ango, siriki da sirika. Shaidan ya ce ku taka rawa, ku yi gantsare a gaban kowa. Suna rawa suna girgiza ƙunguru ana yaɗa wa duniya. A ce shaidan bai kama ba. Afalam takunu taqilun? Ku yi zaman duniya. A ce ba za ku dinga hankalta da wanda shaidan ya kama ba. Idan an tattara su fa ranar tashi alƙiyama cikin su ba mai tsira.
هذه جهنم الذي كنتم توعدون.
Lati.
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
To, ƙarya ta ƙare. An ce ku zo mu yi tauhidi mu shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sun ce atabau. Mun ce ku zo mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce an ƙi ba wanda ba sa faɗa. Mun ce ku zamanto masu makarimul akhlaqi kamar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine na kan gaba, tunda Allah ya bayyana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka kuma tabbas kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama la'ala khuluqin, wallahi kana kan kyawawan halaye azim mai su girma, inji Allah. Ciki akwai gaskiya, kyawawan halaye cikinsu akwai riƙon amana, kyawawan halaye cikinsu akwai cika alƙawari, kyawawan halaye cikinsu akwai aikata gaskiya a zuci da baki da aiki, kyawawan halaye cikinsu akwai kunya. Su su can da molo da garaya da miji da mata da amarya da ango da suliki da surika suna girgiza ɓunguru a kan dandamalin tsiwa ga Ubangiji. An taru kuma da su da 'yan kallon su ga yamin wanda zai sha. Hadhihi jahannamun lati kuntum tu'adu. Ya ce musu wannan ita ce wutar jahannaman nan da kuka kasance ana muku alƙawarin cewa duk wanda yayi wa dokar Allah karan tsaye za a sa shi a ciki. To gata.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Sai Allah ya sa mala'iku zabaniyawa na azaba su ce musu islau hal yau, ku ƙoni cikinta, ku shiga cikinta al yau ma yau ranar tashi alƙiyama. Bima kuntum ta'malun, ba wanda ya ce takfurun, ba an yi muku kage ba ne, ba an sa muku abin da ba ku cancanta ba ne. Bima kuntum takfurun, da abin da kuka kasance kuna yi na kafirci a duniya, to ga makomako can. Ina masu haɗa nagari da mugu, ku tuba. Wallahi daban-daban ne.
على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Bakin kafiri, fasiki, munafiki, mushriki, wallahi a wata matsayin rana tashi alkiyama wallahi bai sai magana da bakinsa ba. Bakin nan da ya ƙarya, bakin can nasa da ya soki alƙur'ani, bakin nan da ya canja fasara alƙur'ani, bakin nan nasa na 'yan tatsine wanda zai ja aya alƙur'ani ya mata karan tsaye ko a jikinsa.
سبحان الله.
To sai Allah nan ya ce al-yawma, kuma a wannan yini na ranar tashi alƙiyama, nahtimu ala afwahihim, za mu yi yimki akan bakunansu.
اليوم نختم على أفواههم.
Ɗif! Ba shekan da ya isa ya magana a wannan gudu.
Allah ya kara ma imani.
To gashi kuma amsa tambayoyi ya zama dole. To ya za su yi magana? Allah ya ce wa tukallimuna aidihim, hannayensu ne za su yi magana. Idan sun ce ya yi shirka tare da shi, Ya durƙusawa boka tare da shi, ya yi zina a gu kaza da kaza. Za ce to shaida fa, wata shahadu arjuluhum, sai kafafuwansu su ce da su aka je, zai ce da su ya taka ya je. To ya ce ba kafarsa ba, ko ya ce hannun ba nasa ba, bakinsa na sabon ƙarya an yimƙe, mu ga ƙaryar kuma. Wala mutum yana ƙarya to ba dai a gaban Allah ba. Wala mu nemi abin da za mu faɗa ya zama gaskiya ce. Allah ka datar da mu. To ya jama'a, gaskiya ba an santa. Yanzu dan Allah, wanda wani ya ce shi ne Allah ya bi shi, ka ce bai gane ba. Wanda ya zagi Alƙur'ani wani ya bi shi, ka ce bai san ba musulmi ba ne. Wanda ya wa ‘yarsa fyaɗe, ka ce ba ka san mai laifi ba ne. Wanda ya haɗa baki aka murɗe wuyan ubansa ya ɗebi shanu, ka ce bai san ya yi laifi ba. To ga a fili wai sai a fita ya ce wai ba a gane ba. A ba a ga dama ba dai, ba ku ga dama ba dai. Wallahi muna muku addu'a Allah ke bai. Jama'a, Allah baya son mu halaka. Allah yana son mu, Allah yana tausayin mu. Ya nuna yana yin azaba ta gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Sai ya riki mutane da azabar gargaɗi a duniya. Suratul Muminuna ya faɗa. Walaƙad akhadnahum bil azabi.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم عذابا بابا
Baban za azabin shadidin.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا عذابا
Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم مبلسون.
Idza hum fihi mublisun. Allah ya nuna shi baya son bayi, baya son mu bata. Jama'a ku saurara, ko kuna so ko ba ku so. Allah yana yin azaba a duniya don gargaɗi, ko bayi sa tuba. Allah ka taimake mu da tuba. Wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata wan niyyatu Allah ya'uda ila dhanbi fi ma baqiya alaihi min umurihi. Allah ya ce walaqad akhadnahum bil azabi, wallahi tabbas mutane masu laifi mun kama su bil azabi, da azaban nan da kuka sani an yi ta ne don gargaɗi. To
فما استكانوا.
ya kamata ya daka wani yana da miliyan 10 wuta ta cinye, nema ko azaba? To ta gargaɗi ce. Wani yana tsallake lambatu mai faɗin kaza ya je sata, sai Allah ya karairaya shi. Daɗi ko azaba? To ta gargaɗi ce don ya tuba. A tara mutane a ƙone musu kasuwa, daɗi ko azaba? To ta gargaɗi ce. Sai Allah ya ce walaƙad akhadnahum bil azabi, wallahi tabbat mun kama su bil azabi, da azaban nan ta gargaɗi, kar su yi sakaci su je lahira a musu ta gaba ɗaya. Ina ma da su tuba. Allah ya ce famastakanu li rabbihim, wallahi ba su yi tawali'u ga ubangijinsu ba. Wani a daidai sanda aka ƙone masa kayan 100,000 sai cewa mai gidansa an ƙone na miliyan 3. To gargaɗin nan shi ya yi ma amfani. Daidai sanda aka ma gargaɗin, daidai lokacin da ya fantsama ya yi ninki ba ninki. Allah ya sa babu irinsu a cikin wanda gobara ta samu. Kuma wallahi akwai mutumin da yake tun safe har zuwa yanzu nan wallahi bai kama 2,000 ba.
Ko ba za a samu ba? Wallahi kuma akwai wani da yake ɗan kasuwa daga safe zuwa yanzu ya kama miliyan 10. To wanda ya iya kama miliyan 10 dan Allah ba a yalwata mar ba? To wanda aka bashi 2,000 ko bai same ita ba, kana zaton Allah ya manta da shi ne? To jama'a, wani a wani babban birni nan arewa da mu, jalla yake ko ina, wato ya ga inda gobara take cinye musu dukiya, in an yi shum kamar an wuce sai ta ƙone tas. To a bara sai tara manyan 'yan kasuwa da suke tare da su a kasuwar kaza, a birni kaza, ya ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo musulmi 'yan kwana. Ya ce kun san shika-shikan musulunci biyar ne? Suka ce kun san wanda baya zakka masifa na samunsa? Kun san zakka tana fidda kanta? Kowa ce gaskiya ne. Ya ce to mu rubuta ka'ida mu sa hannu, duk wanda muka ga baya zakka mun san kuma yana samun kuɗi, to mu kore shi daga gurin zaman mu, kar ya je ya jangwalo mana gobara. A jalla take ko a nan aka yi.
Allah ya saka ma da alheri.
Suka yadda, sai ce duk wanda muka gano baya zakka za mu ware shi a cikinmu, don kada laifinsa ya shafe mu.
Allah ya kara ma lafiya.
Sun yi basira ko basira ba? To yanzu mutum a kawo kaya ta miliyoyi, wani ya je ya kira budurwa ƙarƙashin tebure ya mata fyaɗe, ba yana so wata ran kasuwar nan ta ƙone ba?
Allah ya saka ma da
To kana tsammani maƙotansa in wani bai gane ba wani bai gane ba ne? To me yasa kuka bar shi a cikin ku?
Allah ya saka ma da alheri.
To in kuka bar shi a cikin ku, to ranar da fa wato aka yi gobara kuka ga ba sauran kwabo, to da an ba ku misali. Ko yau da na je gaida waɗanda suka shiga cikin asarar nan na musu jaje, na ce Allah ya kiyaye gaba, Allah ya mai da sabon arziki. Sai da na ce musu to mu guji laifi.
Gaskiya ne malam. Allah ya saka ma da alheri.
Na faɗa ko ba faɗa ba? Sai dai wataƙila daidai wannan gurin ba za a ji daɗi ba, amma kuma wallahi gaskiya ce.
Allah ya kara ma lafiya. Allah ya saka maka.
Saboda haka ya jama'a, gaskiya fa an santa, wallahi ƙarya ma an santa. Ya ce abu na biyu, ba mu yadda ba a kawo kayan algus nan. Ya ce amma cinikinka da abokin cinikinka, na sayar kaza ban saya ba, sai inda kuka tsaya, amma dai kakka shigo mana da kayan kamama. Da Allah ba a yi maganin gobara ba a nan. Walaƙad akhadnahum bil adha, wallahi tabbas mun kama su bil azab, da azaban nan ta gargaɗi, amma wasun su fa mastakanu li rabbihim, ba su yi tawali'u ga ubangijinsu Allah ba, sun ci gaba da laifi. Wa ma yatadarra'una, ba sa kaskantar da kai. To don Allah, don me gudun a maimaita masa azaba, to mai tawali'u ga Allah, mai ladabi ga Allah, mu nisanci cutar wani. Wani wallahi yana ganin ka, in ya ga kamar sa hulaka ba ta 'yan gari ba ce, sai su haɗa baki da ɗan uwansa su zo ya saro maka tai, ba fasa ya zai ba fa, wannan za a sayar mar kaza, da za a sallama a nan ya kusan ninka maka kuɗin. Kuma yana shafa ka yana ce kakka yadda kai ciniki da kowa sai da shi, shi ya san gari, ashe cutar ka zai. To in ya cuta ya ɓoye, in kowa bai sani ba, Allah fa ba hakan. To da magana
Allah ya kara ma lafiya.
wani ya ce to kullum ya zo sai ya taɓa yan gari. Wallahi a mutanen ƙauye akwai wanda yake ƙara tsakuwa a buhunsa ya kawo gari, ko babu? To shi ma ba shegen ba ne? Eh, wanda zai ciyar da iyalinsa, ka ɗebi ƙasa ka zuba, an zo an baka kuɗin buhu. To ko abin nan kake ko a ƙauyen kake, duk da kai a wuta in baka tuba ba.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Bari in ƙara sharhi kaɗan, na ga yana hararan.
Allahu Akbar.
Wato
Allah kara maka.
wai wai a gobarar da aka yi a wani gari an samu har mata ɓarayi sun shiga wai wai. Allah sarki. Har da ke duk tausayin nan da Allah ya baki don ki goye jinjiri, don ki raini mijinkin an ɓato man rai daga waje, ki mar kyakkyawar kalma, ki mar kyakkyawan abinci, har da ke a sata.
Allah ke bayi.
Allah sa ba haka ba ne. Mace ta tafi sata, in dai an yi haka to sha'ani ya watsi. To wace ta tafi sata daga gidan miji, sunanta gwamnatin jiha, sunanta gwamnatin tarayya, sunanta gwamnatin ƙaramar hukuma? Kai to da magana,
Allah kara maka kariya.
da magana.
Allah ya kara maka ƙarfin
Jama'a, duk shugaba na ƙasa ne, gwamnan jiha ne, shugaban ƙaramar hukuma ne, shugaban malamai ne, shugaban 'yan kasuwa ne, shugaban gidansa ne, wa aka ɗauke wa yin adalci? To mai cutar matansa guda biyu in ba sa'a ba, a nan masallacin ne kawai ba za a samu ba. Wallahi a wani gurin a tunanina, in dai ba masallaci ba ne, wallahi za a sami wanda ya raba matansa ya kira ɗaya bora ɗaya mowa, duk alheri ɗayar zai ba, duk sharri laifin ɗayan ne. Kuma akwai ranar da ya je karɓo alkawari, za a samu a wani gurin, na san dai da masallaci. Ko a wani gurin ba za a samu ba. Allah ya saban da masallaci. Ka auro mata kai ta cutar su, suna ganin darajarka, kuma ka ce wai laifin da suka maka ma wai suna yawan haihuwa. Wallahi akwai wani mutumin banzan yana faɗan haka. Kai ka ba matan doka, ya zazzare musu ido a duhu. Kul kika yadda kika haihu zai sauta wai.
Na cikin magabata.
To
Allah raba mu da jahilci.
wata mata balarabiya ta samu irin wancan mugun mijin wanda yake ya tuba daga baya, sunansa Abu Hamza. Ya raba wa matansa kowace ga self content nata, ga gidan wacce, ga gidan wacce, ga to yana da kuɗi, amma ya kafa wa masu wai banda haihuwa, shi ba son yaya sun mara yawa. Ta ce to kawai sai ta ji muryarsa a gidan kishiyar ana dariya, shi kwarabansa da shiga wajen ta hatta manta. Wata rana kawai da daddare ta ɗauki yarta tana mata rarrashi tana wasa da daddare, shi kuma ya yi ɗan dare zai wuce, sai ji tana baiti. Ita ce mali abi hamzata la yatina wa qad jaa ila albayti alladhi yalina gadbana anna lidal banina. Ta ce wallahi ma zalika fi aidina wa inna ma na'khudhu ma udina. Eh, me ya samu Abu Hamza? La yatina, mu nan gidan mu ba shigo mana. Wa qad yawi ila albayti alladhi yalina, yana tattara kawai ya shiga gidan kishiyata wanda daga nasun sai namu. Ya ce ta ma na san dalili, gadbana ya fusata ne Allah na lidal banina, wannan yawan haihuwar 'ya'ya mata ba na haihuwar maza, shine ya bata. Sai Abu Hamza ya ce wallahi ma zalika fi aidina, wallahi haihuwar ɗa maza da ya mace da namiji wallahi ba a hannun mu mata yake ba. Wayanna ma na khudhu ma utina, iyaka abin da Allah ya ba mu shi muke rikewa.
Lillahi
Barin karasa, amma fa karanta lillahin, karanta lillahi.
Yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Allahu akbar. To ashe ya taho yana son ɗa zai shiga gidan mowa, sai ya ji kawai tana wannan baitin, ya tsaya yana kuka. Ya dawo ya shiga ciki ya ce ki yafe min. Ya ce na ji baitin da kika yi, na dawo ga Allah. To sai Allah rama ya ba mu aya.
Lillahi mulku samawati wal
Ya al'ummar musulmi, billahi allazi la ilaha illa huwa, alqur'ani littafin Allah. Wallahi cikinsa ba kokwanto, wallahi ba kuskure a alqur'ani. Allah ya karantar da bayi duka, ya ce lillahi mulku samawati wal ard, na Allah ne mulkin sammai da ƙasa. Ya khluqu ma yasha, shi kadai ne mahalicci. To Allah yana halitta abin da yake so ne.
يهب لمن يشاء إناثا.
Ya habu liman yasha'u inatha. Allah ya tashi kyautar ba da zuri'a, yana baiwa wanda ya so ya baiwa inatha, ma ‘ya'ya mata kyauta. Wadda da Allah ya bashi kuma guda biyu ya ɗauki ɗawainiyar su ya haƙura, sai Allah ya sa sun magarkuwa daga azabar Allah. Uban ‘ya'ya mata musulmi mai imani, matan za su yi masa garkuwa ba zai shiga jahannama ba. Akwai hadisin da ya faɗi wannan. Haihuwa ‘ya'ya mata arziki. Sai ce biyu kawai in ka ɗau ɗawainiyar su, so walle mu masu wajen 10, Allah mun gode maka.
Kara musu albarka.
Wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Allah yana bayarwa kyauta, ba sai ya muka yi ba. Liman yasha'u, ga wanda Allah ya so, adh-dhukur sai ba su ‘ya'ya maza. Sirrinka ga ‘ya'ya maza kyauta. Ina hannun uban a ciki? Ina hannun uwar a ciki? Ina hannun surukansa a ciki? Ina hannun masu kuɗinsa a ciki? Ina hannun malamansa a ciki? Ina hannun wani taliki a ciki? Lillahi mulku samawati wal ard. Na Allah ne mulkin samai da ƙasa. Ya habu liman ya sha'u inasa, yana bayar da kyauta liman ya sha'u ga wanda ya so inasa, ya tayi wa ‘ya'ya mata in namiji ne in mace ce. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Allah yana bayarwa kyauta liman ya sha'u ga wanda ya so adh-dhukur, ‘ya'ya maza. Allah ya bai yin abin da ya so, aw yuzawwijuhum, ko ya gwama musu dhukuranan ‘ya'ya maza wa inasa da ‘ya'ya mata, uba ɗaya uwa ɗaya mahaifa ɗaya, ta haife namiji ta haife mace, ta haife dogo ta haife gajere, ta haife fari ta haife baki, ta haife mai dukiya ta haife fakiri.
قرآنا وإناثا
Ko ba a yi? Ikon Allah ne.
ويجعل من يشاء عقيما.
Wajal man yasha'u aqima. Allah kuma saboda gwanintarsa sai ya sanya wanda ya so ya zama bakarare. Ba zai ga ɗansa namiji ba, ba zai ga ɗansa mace ba. Ya mabaiwa da imani da ilimi sai ya fi mai haihuwa ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata tara ‘ya'ya. Ka duba daga nan guda 1000 almajiransa ne, guda 100 kaza almajiransa ne. To kai naka ‘ya'yan ma ba su kai 20 ba wataƙila.
هو عليم قدير.
Innahu lalle shi Allah alimun mai masani ne, kadiru mai ikon yin abin da yake so. To jama'a, banda kyamar 'ya'ya mata, banda kyamar 'ya'ya maza gare mu mu musulmi, banda kyamar haihuwa gare mu mu musulmi.
Allah saka ma da alheri.
Kar wani ya ce shi aqim ne bai haihu ba. A kana da hanyar haihuwa 'ya'ya maza da mata. Da me ikaratu, haddace alqur'ani, karanta hadisi. Wallahi ranar lahira sai ka tashi da ‘ya'yanka na addini fiye da wani wanda ya haihu.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, Allah saka da alheri.
To lalle wa'azi ya kai wa'azi. Ya jama'a, mu ƙara yarda da Allah. Zalunci baya nasara. Kar ka ga ɗan adam ka rena shi, Tambayi Amerika, ta ɗauki jiragen sama ta fesa wuta a Falasɗinu, ta fesa a Iraq, ta fesa a Libya da sauran gurare, ta fesa a Vietnam. Haka ne? Awa, wataƙila 'yan Vietnam ba su iya ƙira kamar ta ba, wata yadda 'yan Iraki ba su iya kamata ba. Mai ta fesa musu? Ka ce wuta. Sai Allah ce to wuta fito daga rafi ki bankaɗe su duk ki kashe su. Ko an yi ko ba a yi ba, ko ana yi ko ba a yi ba a yi. To ina harsashin ki Amerika? Ina harsashin ku 'yan taron dangi? Ga wuta ta sa ku a gaba. In kun kashe 100 an markaɗe 10,000. Mu ga wayanku. Kun soki haihuwa, Allah ya ƙare ƙasarku. Ka je Jamun ka ga musulmai a majalisa don mu mun yadda da haihuwa. Su sun yi auren jinsi sun ƙare. Wani yamuri ba musulmi ba ne, ana kiransa wai Salido ne ko ane ne. Kwanakin baya kawai ya yi shiru sai irin ta wani balarabe mushiriki yana bauta wa gunkinsa. Ran nan ya tafi daji sai ga dila yana yin fitsari akan gunkinsa. Ya ce a rabbun tabulul sa'alabani bi ra'asihi. Ya ce laqad zalla man balat alaihi ta'alibu. Ya ce yanzu wannan ubangiji kenan dila na mai fitsari aka. Ya ce kai ya tozarta wanda duk dila ya mai fitsari aka. To gunkinka ya tozarta, to balle kai. Da kansa ya faɗa. To wani washi Saludo da ya ga sharrin bokayen inyamurai sai su kada isga su rage furfurtau da ke kaza. Ce menene? Zai ce kuɗi buƙwaya ku tafi ku ratsa ƙasashen duniya ba za a kama ku ba. Sai aka kama 50 a Dubai. Sai Saludo ya ce to ba kun yarda da boka ba? Ya shi na yau duk iyamuru 50 ɗiba kaɗan gashi nan a Dubai an yanke ma hukuncin kisa. Ko bokayen ku je ku karɓo su. To kaga wanda ba musulman ba ma ya san sharrin boka. To kai da kake janjaba sallah kake bin boka, ko ke da ke janjaba sallah kike bin boka, kafiri ma ya gane sharrin boka. Da so samu ne da kun gane. Har yanzu ba ku gane ba ne. Ya jama'ar musulmi,
Allah ya kara ma ƙarfi.
wa'annan ɓarin wuta da ake a duniya, Amerika ku tuba, wallahi ba za ku iya ja da Allah ba. In ya sako harshen wata wutar sai wasu ba ku ba. Isra'ila, ku daina kashe mutane ba dalili. Allah mai iko ne a kanku, shi ya halitta ku, shi ya halitta waɗanda kuke kashewa. In ya tashi ramawa ba za ku iya ba. 'Yan Najeriya, mu musulmin da ba wanda ba musulmi ba, wallahi mu kiyayi zalunci. Wallahi kakka je kai wa arne sata. Da musulmin da kafirin wa ya halitta mu? To tsakani da Allah ya maluma ku faɗa, Allah ya yarda musulmi ya cuci kafiri? To balle shi musulmin, Allah ya yarda musulmin ya kwanta kafirin ya cuce shi? Dan Allah za mu yi gaskiya, mu zo mu yi gaskiya. Ba daidai ba ne zalunci. Kai ne mai malkar siyasa, duk dukiyar mutane ka ce taka. Kai ne gwamna, duk dukiyar da aka raba ka ce taka. Kai ne ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, duk dukiyar da aka ba mutane ka ce taka. Kai ne shugaban malamai, ka zamanto ba mai saka ba mai hana ka. Duk dukiya ta ƙungiya ka ce taka. Ko shi da yake malami ne ba komai. Kai to da aiki. Wallahi tallahi wa'yansu da sunan malanta in ka ji cuta, malami ya fito a tutar ɗan damfara baya jin kunyar ƙarya. Wa'yansu kuma da sunan ɗariƙa da sunan shi'a sai su fito da matan jama'a su ta kwana da su.
Su buɗe hanya a ta kwana a kacaccala su, su ce imamu, imamun Shi'a. Allah ya mana tsari. Wallahi mu tari mu gyara. Wallahi mu guji cin haram, mu guji zalunci, mu yi gaskiya, mu riƙe amana, mu yi kyauta don Allah, mu yi sadaka don Allah, amma da dukiya halal, ban da haram. Ba a tarar fitsari a wanke kashi, ba a sata don ai sadaka, ba a damfara don aje aikin haji. Mu yi gaskiya. Allah ka ɗora mu akan daidai. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dalilin miƙewa ta, ina so tunatar da kaina da masu saurare kusa ko nesa, mu je gaba ɗaya da 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata mu duka mu yi addu'a. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da jihar Filato lafiya. Allah ya zaunar da jihar Borno lafiya. Allah ya zaunar da jihar Adamawa lafiya. Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ya zaunar da jihar Sokoto da jihar Kebbi da jihar Zamfara lafiya. Allah ya zaunar da dukkan jihohin Najeriya lafiya. Allah ya kare Burkina Faso. Allah ya kare Nijar. Allah ya kare dukkan ƙasashen Afirka. Mu je gaba ɗaya mu yi ta addu'a da 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata. Duk wani wanda ya fito da sunan NGO ko da sunan security yake jefa bama-bamai a Borno ko yake jefawa a Filato ko a wani guri, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ya shiga cikin sojojinmu yana nema ya kawo fitina, Allah ya sa masu nasarar su nasarar damƙe shi. Sojojinmu da 'yan sandanmu masu kirki, Allah musu albarka. Allah tsare mulkin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Allah tsare mulkin Kashim Shettima. Allah tsare shugabannin majalisun dattijan Najeriya da na dokoki. Allah tsare mana gwamnoninmu. Duk wanda yake kullawa ƙasar nan sharri, Allah ka anta ya mar bala'i. Allah ka jarrabe su da tonan asiri. Allah ka ƙwace mu daga sharrin abokanan gaba. Allah ka raba mu da sharrin NGO. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu wa alihi wa sallam.